الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وهكذا ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 25 ga watan uku, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Kuma wannan shine karatu ina ganin a cikin wannan littafi Riyadus Salihin, littafin da ke karantar da mu hanyoyin nisan kuri wajen neman lahira da neman duniya gaba ɗaya. Akan haka aka rubuta littafin, kamar da Sheikh Ra'i yake cewa. Ala ina. To yau ina ganin za mu tashi hadisi na 11. Yau za mu tashi hadisi na 11. Wannan hadisi da muka gama, hadisi na 10, wanda Abubakarata Nufai bin al-Harith al-Thaqafi ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To idan mutum biyu suka haɗu da takubban su, Annabi ya amfani da kalmar takobi don misali kawai. Ma duk wani abu da ke jawo kisa, dutse ne, ƙarfe ne, bindiga ce, ko me kuka yi amfani da shi wajen faɗa, to da wanda ya kisa da wanda aka kashe duka mi finnar. Daga cikin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tambaya, ya ce to wannan dai wanda aka kashe, wanda ya kisa mun ga shi ya yi kisa, ba mu da matsala. To amma shi wanda aka shi kuma shi mai laifin shi? Ya ce saboda mi yana kwaɗayi akan kashe abokinsa. Kaga kwaɗayin kawai, wannan niyyar ita ce mi ta yi mi ta kai shi tabbaru. Wannan tambaya, kamar da Muhammad Salih ibn Uthaymeen ya ce, babu wani abu a cikin addinin mu wanda ya rikice muna, ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya bayani ya fito fili, ko kuma in akwai abin da bai fito fili ba, sahabi ya yi muna tambaya, Annabi ya warware. Kuma duk haka abun yake tafiya. Eh, karatu na shida ne ko? To wai karatu na shida ne wannan. Wannan shine karatu na shida a cikin wannan littafi Riyadus Salihin. Malam ya ce wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam salatu ar-rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja, وذلك أن أحدهم إذا تودع فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة لا ينهزه إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي التي تحبسه، والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، يقولون اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه ما لم يؤذ فيه، ما لم يحدث فيه. متفق عليه، وهذا لفظ مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم ينهزه هو بفتح الياء والهاء وبالزاي، أي يخرجه وينهضه. Wannan shine nassul hadith.
Wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: salatul rajuli fi jama'atin, sallar mutum a cikin jam'i, mutum ya zo a yi sallar jam'i da shi, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 darajatan. Tutafi sallar da mutum zai yi a gidansa ko kuma a kasuwarsa saboda daraja daraja har mi 20 da nawa, da 20 da wani abu ko? To mu je 27, tunda wata ruwaya ta nuna ko. Wannan mu sani ba maganar lada ce ba fa, maganar daraja ce. Don kaiwa ya gaya ma in mutum ya sallah shi kai lada ɗaya ake bashi. Eh, ba ka gani akwai karatun Qur'ani a ciki? Shi ko Qur'ani don harafi ɗaya lada nawa? Don haka ba maganar lada ba ce, ana magana falala, daraja ce. Eh, mun gane? Yawwa, za mu zo a kai. Mala ya ce wa zalika anna ahadahum idza tawadda'a fa ahsana alwudu. Wannan ko yanda al'amari yake shine, idan ɗayan ku yayi alwala, ya kyautata alwala, thumma atal masjid, sannan ya zo masallaci, la yuridu illa sala, ba komai yake nufi ba ya zo yi banda sallah, ita kaɗai ce ta kawo shi. La yanhazuhu illa salatu, babu abin da ya fidda shi in ba sallah ba, abin da ya fito da shi da gida ya yunkura ya zo in ba sallah ba. To lam yakhtu khutwatan ko khatwatan, ba wani taku da zai taka daga gidansa zuwa masallaci, illa rufi'a lahu biha darajatun, face sai an daga darajar shi da wannan takun da yayi. Wa hutta anhu biha khati'atun, kuma a kankare mai zunubi da wannan takun, hatta ya dakhula masjida, har ya shiga masallaci. To fa idza dakhala masjida, in ya shiga masallaci, kana fi salati ma kanat salatu hiya allati tahbasuhu, to ya shiga sallah kenan. Matukar dai wannan sallar ta tsaye da shi a cikin masallaci, ita yake jira. Yanzu a fara rubuta shi wanda yake cikin sallah, kawai sallah yake yi. Me yasa muke kyamar masallaci ne? Sai ga mutum kamar ana kunna mai wuta, ana sallama sallah buhu ya fita. Kana zaluntar kanka. Duk duniya ba inda Allah ya fi so kamar masallaci, ba wuri a duniya kaf kamar masallaci, babu. To gashi idan sallah ta kawo ka wurin ka tsaya cikin sallah kake, daraja kawai, falala kawai kullum. To duniya ina zaka je ka samu wani alkhairi? Ga yamun ina zaka je ka samu wani alkhairi sama da mi wannan? Don haka karka damu wai gidanka ya nisa da masallaci, wannan duk cikin tsarin alkhairi ne malam. Don haka in dai sallah ce ta tsare ka a cikin masallacin, kana jiran liman ya zo, kaga ba magana wai mai talaci a sallah malam, sai liman ya kabbata. Sannan galibin masallatanmu yanzu zaka ga sakamakon rashin kula da wannan falalar da manzon Allah ya faɗi, mutum baya fitowa daga gida sai ya ji kila an fara iqama. Za ka ga masallaci ko sahu ɗaya bai cika ba, liman ya kabbata sallah, amma kafin ya gama ko zai masallaci duk ya cika. Muna zaluntar kanmu ne ai. Me kake jira? Shedan ne yake fiffizga wani abu cikin al'amuran mu don kar mu je mu samu alkhairin Allah a lahira. Shi baya son haka. Don haka malam, da kayi alwala ka shirya ka kimtsa, wallahi malam zo masallaci. Wallahi cikin kaga dai abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko, in ɗayan ku ya alwala ya zo masallaci, ya kyautata alwala ya zo masallaci, ko ba komai yasa ya zo ba sai sallan nan dai, ko la yanhazuhu illa salah, ba abin da ya fito da shi sai mi, sai sallah din dai. To ba takun zai taka face sai an daga darajar shi, kuma a kankare mai zunubi da wannan takun har ya shiga masallaci. Daɗin daɗawa don tsabagen falala ta Allah, idan ya shiga masallaci kawai yana shiga to yanzu cikin sallah yake, matuƙar wannan sallar dai ta tsare shi yana ita yake jira, to ya shiga sallah kenan inda yana cikin masallaci malam. Kuma abu na gaba, wal mala'ikatu salluna ala ahadikum kai.
Mala'iku kuma suna addu'a ga ɗaya daga cikin ku, duk wanda ya yi haka ya shigo masallaci, ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi. Kaga yanzu kuma bayan an sallama sallah, ka ji wani ikon Allah malam, kafin ka zo masallaci ga wani irin rutun lada. Me yasa? Niyyar ka wannan sallah ko don muhallin shahid, la yanhazuhu illa salah ko yawwa, ba abin da fito da shi da gida ya sai mi, sai sallah. To cikin lada kake, ka taka kafarka, a daga darajarka, ka ɗauke, a kankare zunubin kamala. Sannan in ka shigo cikin masallaci ko kafin liman ya zo, cikin sallah kake. Sannan bayan liman ya zo an yi sallah an sallame, in kana zaune a wurin cikin masallacin da kai sallah baka tashi ba, ko mala'ika zai kawo maka addu'a, mala'iku. Eh, in dai na nan zanne wurin da ya sallah din, ya kulu, ga abin da suke cewa: Allahumma arhamhu, ya Allah kai masa rahama. Malam, mala'iku na ma addu'a, ya kake gani in dai ba mushriki kake ba malam? Allahumma ghafir lahu, ya Allah ka gafarta mishi. Allahumma tub alai, Allah ya fe mai. Haba malam, ma lam yu'di fihi, amma da sharadi matuƙar bai cutar da kowa ba a cikin masallaci. Malamai su yi bayanai nan suka ce bai ɗaga murya cikin masallaci ta yadda zai cutu ba, in babu dalilin ɗaga murya ɗin, bai yi haka ba, kuma ba a yi gulma da shi cikin masallacin ba, sannan bai zagi wani a cikin masallacin ba ko yawwa, ba wani lagau da ya zo da shi a cikin masallacin, shine wannan abubuwa za su same shi da kaji manzon Allah ya lissafa. Sharaɗi ne, malam yu'dhimi fihi, matuƙar bai cutar da kowa ba a cikin masallacin. In ku ka cutar da wani, to kaga yanzu ka samu matsala. Kada ka yarda wani musulmi ya cutu da kai ta hanyar daga sauti, babu buƙatar daga sauti ka ta mai da hankali, ko giba ko zagi, ko kuma a yi jayayya ta daga murya, a yi ta ihu, a yi ta ihu, a yi ta munaza'a. To shi kenan sharaɗi ya rushe. Annabi ya ce wato malam yuhdith fihi, matuƙar kuma menene yuhdith? Wasu malaman suka ce matuƙar bai yi bid'a ciki ba ko bai wani sabon Allah ba. Amma magana da malaman hadisi suka tafi akai shine matuƙar bai yi ƙaramin hadasi ba, tusa ko fitsari ko wani abu makamancin haka, ƙaramin hadasi. Kuma wannan ita ce magana ni rajihan magana a wajen malaman hadisi, shine malam yuhdith, matuƙar mi ba wani hadisin da ya kama shi ya fita, ko ba abun da ya sa alwalar ta warware dai. Ma'ana in dai alwalar hada ita wancan, kaga shi gaba ɗayan kai shi ai komai ya lalace, ya fi tsanani ko wannan an ɗan sassauci ne. Wasu malamai sun ce wancan ne ake nufi kawai, bai yi wani abu batil ba, bai yi wani abu da yake bid'a ba. To amma magana tafi shahara, wannan dai hadasi ake nufi. Ko wancan kan kai shi dama ai kai ma kanke maka hukunci, kai bid'a cikin masallacin Allah. Mun gane ko ba ka ba? Wannan hadisi muttafaqun alayhi, amma wa hadha lafdhu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam yanhazuhu huwa bi fathil ba ko ya wal ha wa bizai, ay yukhrijuhu wa yunhiduhu. Abin da mi sallah kaɗai ta fito da shi, ta sa zabura ya fito. Mun gane wannan? Saboda haka yan uwa, wannan hadisi akwai fadalan gaske. Muna so mu gama wannan baban yau gaskiya, don haka za mu tafi a gurguje in Allah ya yarda. Sai hadisi na gaba, wa an Abul Abbas Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ma yarwi an rabbihi, cikin abin da ke riwaya daga malamin sa, kaga hadisul qudsi kenan. Tabaraka wa ta'ala qala inna Allaha kataba al hasanat was sayyi'at Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mi ko ya rubuta, wannan rubutu ne kamar za mu zo mu ji, ya rubuta hasanat, lada, da kuma mi as-sayyi'at, ga kyawawan abubuwa ga munana, duk Allah subhanahu wa ta'ala mi ya rubuta. Summa bayyana zalika, sai Allah da kai ne ya bayyana hakan. Dan inda an tsaya haka bai bayani ba, za mu iya rabuwa wajen bayani ko? To amma Allah ya bayyana hakan da kai ne, ya ce faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allah tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Duk wanda ya yi himmar ni yin wani aikin alkhairi, kila kana cikin masallaci kai niyyar bari kai nafila, ko bari kai niyyar azumi, ko bari kai niyyar sadaka, alkhairi kai niyya haka kawai sai baka yi ba. Dan ba wanda ya sanan ya ce muna wani abu ne ya hana ka, kawai dai baka yi ba, haka za mu ce. Dan wannan shine abin da dai manzon Allah ya faɗi, kuma sahabbai su tambayi wani abu balle ma mu tsaya muna tambaye tambaye. Yayi niyyar yi kawai bai yi ba. Dan idan ko wani abu ne ya hana shi wanda bai da iko a kai ne, mun karanta a baya, wannan kan kamalalla za a bashi daidai da kowa ko. Akan haka wannan dai yayi niyyar yi haka kawai kuma bai yi ba, hammu kadai, niyya kadai. Kar mu manta da babin da muke ciki, mun gane? To bai samu yayi ba, katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamila, sai Allah rubuta mai mi lada mi kamilatan, cikakka. Wa in hamma biha, in ko yayi himma yayi, fa amilaha, ya aikata, katabaha Allahu ashara hasanatin, sai a rubuta mai mi can kuwa ku duba indahu hasanatan guda ce, amma kuma mi kammalalla. Kun gane ai? To shikenan. Nan kuma ashara hasanatin ila 700, har zuwa 700 ko ila 700 di'fin ila ad'afin katira. Kai daga nan hannunki nunkin da ba wanda ya san iyakar shi. Jama'a kun gani ya ko? Wa in hamma bi sayyi'atin, amma inda mummuna ya niyya yi, falam ya'malha, sai bai samu ya aikata ba, kataballahu indahu hasanatan kamilatan, nan ma kamalallen lada guda. Wa in hamma biha fa'amilaha, in ko yayi himmayi kuma ya aikata, katabaha Allahu sayyi'atan, shi ma wahidatan, guda za a rubuta mai, ba amma ce kamilatan ba. Wannan wani irin jin kai ne? Duk duniya ka taɓa ganin mai jin kai ne na Allah, wanda kawai idan ka riga ka yi laifin ma, kafin ma a rubuta wannan sayyi'a ɗin, sai mai rubutun mala'ika ya riƙe biro awa 6 baka tuba ba ne, sannan za a rubuta gudan. In daga baya ka tuba kuma a shafe shi, kuma a maye gurbin da lada. Malam, ka gani? Arhamur rahimin kenan Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, ka yi ƙoƙari ka san Allah, za ka sa rai wallahi malam. Wannan hadisi muttafaqun alai. Iya fadalan Allah kam ta cika a nan. Sai hadisi na gaba, hadisi na ƙarshe ko, saboda tsayinsa, dan duk da rashin fara da wuri, kuma mu mun sha alwashin mu gama wannan littafi. In akwai wani bayani ko tambaya in mun gama insha Allah. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma qala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan sahabi ce ya ji Abdullahi bin Umar kenan, ya ji manzon Allah yana cewa in talaqa thalathatu nafarin, wasu mutane uku, wasu 'yan jama'a guda uku, mazaje guda uku, mimman qala qablakum, daga cikin suka gabace ku, sun tafi, hatta awahumul mabitu ila gharin, Fadakhaluhu, sai da bacci ya kama su ko zuwa ga wani kogo, alghar, kogo a cikin dutse kenan. Fadakhaluhu, sai suka shiga cikin kogon. Bacci wannan da dare ne, a da rana ne, me ya kai su dai? Su daidai sun shiga wurin dai, bacci ya kama su wurin, suka shiga ciki. Mun gane ko? Fadakhaluhu, sai suka shiga ciki. Fanhadarat sakharatun min aljabal, daga nan sai wani dutse kankara a sakhara, daga can saman dutsen sai ya gangaro. Fasaddat alaihimul ghara, sai ya taushe mi wannan kogon ko? Eh. Daga can saman dutse din wanda kogon yake ciki, wani katon dutse kankara sahara ya gangaro kawai, sai zo sai ya taushe ƙofar mi kogon. Eh, da sauri kina in hadara, da sauri ya gangaro zo ya taushe wurin kawai. Faqalu, kasan dole shawara a koma a yi shawara. Sai suka ce innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhrati illa an tad'u Allah. Babu abun da zai tsiratar da ku daga wannan dutse sai dai ku roki Allah ta'ala bi salihi amalikum, da kyawawan ayyukanku. Ku ji tawassuli, ana tawassuli da kyawawan ayyuka ko? Ba wani suka hararo wata halitta da suka yi tawassuli da ita ko? Kuma ka san waɗannan muminai ne, ko ba haka ba? Eh. Suka yi tawassuli da ayyukan alkhairi. Malam, in za ka yi aiki ka tsantsanta shi don Allah kaɗai, don gaba ka yi tawassuli da shi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya karɓa. Ka gani, bari mu gani yan aikin na ƙwarai ne. Qala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikinsu sai ya ce, ɗaya daga cikinsu ya ce, Allahumma kana li abawani shaykhani kabiran, ya Allah, ni ina da uwaye sun tsufa, manya sun tsufa sosai tukub, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala mala, ni kuma na kasance la aghbiqu, wannan kalma tami daga al-ghubuq ne. Al-ghubuq suka ce huwa sharab alladhi yashrabu fil masa, abun sha wanda ake sha mi da dare, irin bayan isha da yamma, abin shan yamma. Eh, shine mi al-ghubuq. To ni na'am, yawwa, to a taƙaice, saboda haka shi wannan bawan Allah sai ya ce, yana faɗi don yanzu da Allah yake, shi ko Allah ya sa abin da ke cikin zuciya. Ya ce wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan, an karanta kuma da ughbiqu ahlan, ni kuma na kasance na ƙi shayar da mi iyalai na shi, wala mala, da kuma mi dukiya ta. Wace irin dukiya? Bayi da awaki da tumaki da raƙuma da mi, duk na ƙi ba su. Ko fana abi talabu shajar yawman, sai wani abu kawai ya yi nisa da ni wajen neman mi shajar, imma makamashin wuta ko kuma bishiya da ake sarowa a zo a ba dabbobi su ci, kuma me dai, sai nisa da ni, na yi nisa wajen samo wannan. Ko to shikenan, falam urih ko falam arih alaihima hatta nama. An karanta da arih kuma Eh, ba na jin kafa kai in kai magana.
Wa fatul hamza shi.
Eh?
An ce na iya cin ari.
Yawwa, shine ai, ka gane? Eh, kuma arih ya fi a faɗi haka. Ana iya karanta shi da urih ko kuma mi arih, ko da wani kana iya mi karantawa, don duk an karanta shi da duk wa'annan a haka. Ma'ana ban samu na dawo ba, kuma dawowar irin dawowa tahiya da yamma, to ban samu na dawo ba alaihima a kansu, hatta na ma har suka yi bacci. Fa halaftu lahuma ghabuqahuma, sai na tatsa musu abin shan su na madara. Fa wajadtuhuma na'imain, sai na sami sun riga sun yi bacci. Fa karihtu an uqidhahuma, sai na kyamaci in tada su. Wa an aghbiq qablahuma ahlan aw mala, kuma na kyamaci in fara shayar da mi iyalaina ko kuma dabbobina. Falabistu, kawai sai na zauna haka. Wal qadahu ala yadi antadhiru istiqadahuma, ga akushin madaran hannuna ina zira mi su falka. Hatta baraqal fajr, har safiya ta keto, safiya ta waye. Kuma a daidai lokacin da daddare da na zo, wasabiyatu ko wasibiyatu yatadaghawna inda qadamai ko inda qadami, su kuma yan yaran shi kenan, suna ta mi ihu, suna ta kuka, suna daga murya, surah wal buka, ihu tare da kuka. Su ne mi yatadaghawna inda qadami, suna ta mi kuka, suna daga murya, suna kuka na yunwa a mi, suna ta yawo cikin ƙafafuwa na suna kuka. Ka gani? Fastaiqadha, sai uwaye na suka falka. Fasharaba gabuqahuma, sai suka sha wannan abin shan nasu. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, ya Allah, in wannan abun da na yi don ka na yi shi, ko Allah ya sani abun da aka yi don shi. Fa farrij anna ma nahnu fi, ya Allah, ka yaye mana abun da muke ciki, min hadhihi sakhara, na wannan kankara ta dutse. Fanfarajat shay'an, sai da wani abu kaɗai ya ɗan buɗe, amma la yastati'una al-khuruj minhu, ba su iya fita daga gare shi. Ka gani? Dan hadisin zai nuna mana cewa mu lalacewa mu ta yawa yanzu, da wuya kaga wani na yin wani abu don Allah. Abun sharrin zai koma kanka ne. Na farko, ba abin da zaka samu a duniya in baka yi shi don Allah ba, sai wahala da sharri da shirme da bugun hasara da taɓewa kuma a lahira. A nan duniyar ba amfani, kuma a lahira ba amfani. Yanzu don Allah ka kadara da mu ne muka shiga kogon nan, me za mu faɗi? Yanzu mu da muka koma, hatta wasu daga cikin malamai sun koma duk abin da suke yi kamar 'yan siyasa. Yadda ɗan siyasa zai fito, ko biro ya ba kyauta, wallahi bai ba wa don Allah, sai an ɗauka a kyamara an nuna duk abin za a raba. Ma malami ya koma haka, zai raba shinkafa sai an sa kyamara, in ba bala'i ba ko? To mu da an haka, wani aikin muka yi tsantsa don Allah wanda dutse zai buɗe mu hito? Ka gani? Ala ikhlasi shine kashin gadon bayan tafiya. Kuma wallahi ga wasa'il da yawa na rusa mana wannan ikhlasi. Malam, yi don Allah, amfaninka ne nan duniya, wallahi amfaninka ne a lahira. Da kayi wani ya samu kaso ciki, wallahi ba amfani duniya, ba amfani lahira, sai sharri kawai. Abu ya zama maka, ya zama maka bakin ciki daga baya, don ba wani abu za ka samu kuma. Jama'a, ai don Allah kawai. Jama'a, mun ji wannan ko? Dutse ya daga, ga abin da ya faɗi ɗaya daga cikin su uku ne kawai, ba tare da yawa ba ne balle a zazzabo. Mu yanzu wallahi sai an yi zaɓe ko?
Qala al-akhar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai shi kuma ɗayan ya ce, Allahumma innahu kanat liyabnatu am, ni ina da wata ‘yar kawuna, ahabban nasu ilai, wallahi na fi da kowa, tana daga cikin mutane mafi soyuwa a wajena. Wa fi riwayatin kuntu uhibbuha ka ashadd ma yuhibbu rijalun nisa, kamar yadda ka san maza suna tsananin son mata, haka nake bala'in son wannan yarinya. Fa'arattuha ala nafsiha famtana'at minni, sai na neme ta da zina, wa iyadu billah. Famtana'at minni, sai ta ƙi, hatta alammat biha sanatun min as-sinin, sai ta shiga bala'i, tsanani da babu da tashin hankali wanda da kuma ya fi yawa. Ko faja'atni fa'adaituha 120 dinar ala an tukhliya bi, ko ala an tukhalliya baini wa bainaha, ko ala an tukhliya baini wa baina nafsiha, fa fa'alat. Na ba ta wannan kuɗi ne akan mi? Ta yadda da ni, ta sake mun kanta kawai. Sai ta yadda. Saboda mi? Saboda mi? Matsuwa. A nan da Muhammad Salih ibn Uthaymin ya zo sai ya ce hakan bai halasta ba. Jama'a, ku duba sharhin ku gani wannan littafi, don kada wani nan ne Abuja wai ya ce wai mace wai tana iya ba da kanta ko ai mun shiga wannan kangin a baya. Malam, to ta ina? Gashi dai abun ya faru, labari ake bayarwa, amma Muhammad Salih ibn Uthaymin ya ce mi bai halasta ba, hakan da ta yi bai halasta ba. Wallahi addini da mutunci tare suke tafiya. Yanda ba ka da araba ka da addinin ka sai dai ka mutu, haka mutuncinka. Duk inda za ka ji magana za ga wallahi tare da mi addini suke tafiya ko ina. Ka duba da kyau ka gani. Amma kawai ba mata recommendation suna ta murna, eh, in kin matsu. Wace matsuwa? Musamman wannan zamani da muke ciki, wani matsuwa mace za ta yi ta rasa abinci? Wallahi ƙarya ne. To ta yi bara mana, ko duk mazinata ne mutane? Ka ji ƙarya kawai da shishigi da neman asanka. Kai ba inda za ka nemi asanka sai wajen rushe addinin Allah. Ba ka muna magana za ta samu alheri a cikin musulunci. Kullum ya yi magana, murya da zuciya sun zama poison na wannan mutum kawai. To ƙarya ne. Jama'a, karanta sharhin wannan littafi, za a ga abin da Muhammad Salih bin Usaimin ya faɗa dangane da wannan mata. Don kada wani ɗauka wannan hujja ne. Ta ina? Labari ake babu. Don kada wani ya karauni ya ce wannan, ya ce haza la ya juz, wai don matsuwa ki ba da kanki a yi zina da ki. Wallahi ya ce bai halasta ba, kuma gaskiya ne. Eh, a kashe ki kawai ki huta, ki mutu kawai ki huta. Wallahi malam, in dai don Allah kika mutu, shi ko Allah ba a yi mai kyauta, sai ya biya, subhanahu wa ta'ala. To gashi dai ya bata wannan kuɗi masu yawa, dinari 120, akan ta bashi dama ya zina da ita. Fa fa'alat, ita aikata. Hatta idza qadartu alaiha, shake ba da labari, sai na samu dama a kanta. Wa fi riwayatin falamma qa'adtu bayna rijlaiha, lokacin da zauna ni a tsakanin kafafuwanta, kawai mai faruwa za ta faru. Qalat, sai ta ce, saboda ba ta so a ranta, ittaqillah wala tafuddal khatama illa bi haqqi. Ka ji tsoron Allah, kada mi, kada ka huda budurci sai da mi, sai da sadaki, sai da haƙƙi. Ko eh, mun fahimci wannan kalma ko? Yawwa. Ai alfathu kenan, shine mi, kar ka huda mi. Kaga wannan mata budurwa ce, ba ma wata babba ce, ba mata aure ba ce, ba kuma zawara ba, budurwa ce, kuma ƴan uwar shi ce.
Ko? Amma in ba haka ba sai mu ce to ka aure ta mana. Ko? Ba 'yar kawu ba ce? To ka gani, budurwa ce tas, da budurci shi take gudun kada a fasa mata budurci. Shine ma'anar wannan kalma. Wala tafuddal khatama, wannan khatam an yi kinaya ne na farji. Karka huda budurci na mace ba tare da mi haƙƙinta ba. Ta yi mishi wannan wa'azi. Fansaraftu anha, yace ina jin haka abun ya fito daga cikin tsatson zuciyarta kuma ya faɗa tsatson zuciyar shi, shi ma ya kiɗi ne kawai. An ce Allah yake akwai imanin. Yace fansaraftu anha, sai kawai na tashi. Yace bari in maimaita muku, wa hiya ahabbu nasi ilayya, ni fa wallahi ba wata mace da fi so kamar ta. Wa taraktu dhahaba alladhi a'taituha, har zan na bata gaba ɗaya na bar mata. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, ya Allah in wannan abu da nayi don neman yardarka ne, fafruj anna ma nahnu fi, ya Allah ba mu mafita cikin abin da muke ciki. Fanfarajat as-sakhratu ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dutse mi ya sake dan budewa ta yadda dai ba su iya fita, an dai fara ganin haske. Mun ji ko? Wa qala thalith, kaga wannan ayyuka ne da Allah ya karba. Wa qala thalith, sai na uku yace Allahumma inni sta'jartu ujra wa adaituhum ajrahum ghayra rajulin wahidin taraka alladhi lahu wa dhahaba fa thammartu ajrahu. Yace ya Allah, ni na ɗauki 'yan haya, 'yan kwadago, na sa su aiki, na biya kowa, banda mutum ɗaya bai karɓi kuɗinsa ba. Ba mu san aka bai karɓa ba, ɗayan dai bai karɓi kuɗinsa ba ko ta wace hanya, kuma ya tafiyarsa. Ni kuma fasammartu ajarahu, sai na fara renon mi, na fara bunƙasa mi wannan kuɗin nashi da ya bar mun, don na san ba haƙƙina ba ne. Hatta kasurat minhul amwal, sai da dukiya ta yi yawa a cikin wannan kuɗin. Ya fara yunta, ya fara kasuwanci da ita kawai, da kiyo da komi, komi ya haɓaka. Shine fasammartu, wato na fara bunƙasa ta har ta bunƙasa ta yi yawa. Faja'ani ba'da hin, can bayan wani lokaci mai tsawo sai gashi ya zo. Faqala, sai ce ya Abdallah, addi ilayya ajri, dan baka manta ba fa, lokaci kaza da kaza na ya aiki na tafi, ka bani haƙina. Baka san abin da ya koro shi ba, ai da wahala abun samun abun duniya malam, ka bani haƙina. Fa qultu, nace kullu ma tara min ajrika, duk abin da ka ganin nan yana daga cikin ladan nan taka. Min al-ibil wal baqar wal ghanam wal raqiq, malam, raƙuma da shanu da tumaki har da bayi duka da wannan kuɗin nashi, ai mai renon wannan kuɗin sun bunƙasa. Faqal ya Abdallah, sai mutum ya ce kai bawan Allah, la tastahzi'u bi, kar kai mun izgilanci mana. Faqultu, sai na ce la astahzi'u bik, wallahi ba izgilanci nake ba malam. Shikenan bari mu gani. Fa akhadahu kullahu, sai kama duka tara. Fastaqahu, ya kora su, ya gargada su. Falam yatruk minhu shay'a, babu abin da ya bari. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhik, ya Allah wannan in don ka nayi, fafruj anna ma nahnu fi, buɗe muna abin da muke ciki na wannan dutse. Fanfarjat sakhara, sai dutse kawai ya buɗe. Fa kharaju yamshu, suka fita kawai suka shiga tafiya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Kuma ga sahabi ɗaya. Jama'a kun ga niyya as-saliha ko? Wallahi malam rairayi yanzu ba wai ka kamo aikin alkhairi bane, akwai wani rigima.
Yi ƙoƙari ka saita komi don wa kake yi. Shin don wanda kake ma, koko don wasu can su gani, koko a don su yaba ka, koko don su baka? Lissafa dai, kai ka san kanka. Daure kai ma kanka taftish. Duk wani abu da kake na alkhairi, in dai Allah kake yi wa, wallah tsaya tsayin daka ka duba ka gani wai me yasa kake yi ne. In akwai kason wani, koda na ya yaba ne ko na ya baka wani abu, koda don Allah kake yi, wallahi bari, don ba ta isa wajen Allah. Saboda shi Allah ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisul qudusi: "Ana aghna shuraka." Aga shuraka, ana yi don Allah ana son wani ya yaba, ana yi don Allah ana son wani ya gani, ana yi don Allah ana son wani ya sani. Ko da bayan an yi, wallahi kai, ko da bayan ka gama aikin kuma ka dawo ba wanda ya sani, kana neman Allah ya bayyana da shi a wani wuri, kuma wallahi aikin ya rushe har yau. Malamai suka ce wannan ƙaunar riya kenan. Ka gani, mu taimaka wa kanmu. Duk wani aikin duniya, malam, da ake yi don Allah baya tafiya sai da sharuɗa guda biyu: al-ikhlas wal mutaba'a. Ba muna ƙaƙaba mun bi sunna, alhamdulillah mun samu zama Ahlus sunna, ko ba ma yi sai da Annabi yayi. Wallahi akwai wani haɗari wanda yafi komai wuya, shine tsantsanta aikin don Allah. Shi ko tsantsanta aiki don Allah, komai ana samu nan gidan duniya, komai ana samu gidan lahira. Wallahi a ce kawai aiki ɗaya da kai a duniya Allah ya karɓa ma, malam, ai ba ƙaramin alkhairi ba ne, don Allah baya karɓa ga sai ga almuttaqun. Saboda haka mu yi ƙoƙari duk wani abu da za mu yi a duniyar nan, yan uwa, mu tsaya mu tantance, mu tsara wai don me muka yi shi tun asalin. In mun yi, mu yi ƙoƙari mu roki Allah, kar mu nemi kuma wani ya zo ya sani daga baya, ko ta hanyar faɗa da baki, ko ta hanyar wasu dabaru don a gano. Duk wata dabara da za ka yi, shi dai Allah ya sa abin da ke cikin zuciyarka. Kar ka haɗa shi da kowa cikin aiki. Haɗa shi da wani shine kayi don Allah tsantsa, kana so ya gani. Kun ji inda matsalar take? Kayi don Allah tsantsa, kana so ya kai gare shi. Kayi don Allah tsantsa, kana so ya sani. Kayi don Allah tsantsa, amma kana ɗan son wani abu. Wallahi duk mu bari, mu roki Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan gaba, tana da haɗarin gaske. Mun da ji magana Ibn al-Qayyim ce: "Baharul la sahila la", rafi ne wanda ba gaba. To kaga Allah ɗaya za ka roƙa ya maka. Mu dage da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rzuqna al-ikhlas fil qawl wal amal wal i'tiqad wa fi durusina ya rabb. Allah ka ba mu ikhlasi. Allah ka sa duk abin da za mu yi, mu yi don ka kai kadai. Kar mu nemi wani ya gani ko ya sani ko ya biya mu ko ya gani. Mu yi don ka kai kadai ya Allah. Kai kadai kake iya mana wannan. Duk duniya ba mai iya riƙa ma bawa hakan ta faru da shi ya Allah sai kai. Allah ka ba mu. Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji. Wannan shine ƙarshen wannan babin. Insha Allah wani sati akwai dan abin da rage za mu ƙarasa saboda wasu uzurruka. Malam, ban san ko akwai sauran lokaci ne? Eh, an haɗe sallah ko? To malam, ko ban muna da uzuri ne? Eh, wa tambaya? To bismillah, in dai akan wannan darasin ne to.
Ina sa ran yana ba mu dama da wasu shi wasu wani abu sai a ɗan ci wani abu kafin a sanar ko sai gaba ɗaya tun da wani da yawa.
Ok, to yanzu sai a ce ran Asabar in Allah ya kai za ka ɗan yi bayani.
Shi za a ɗan yi ɗan abu ɗaya haka shi Sai Asabar ɗin sai.
To shi to ba tare. To shi ke, na'am, to bismillah.
Eh, amsa tambayar mu in kamun.
To maza, na'am. Eh, tambaya ta ita ce, ka gyara Hausan kada yaran musu Hausa su lalace. Tambaya ta ita ce, to shi ke da muje. Na'am. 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 Na'am.
Sai wayansu kuma sai su zo daga baya su ce, a'a, ai ba kana yi don Allah ba ne. Su suna gefe, ba san niyyar ka ba, san me a cikin Suna gefe.
Eh, na fahimta.
Sun zo kusa da kai, sun da yanke ma hukunci abin da ba su da haƙƙi. Me matsayin wannan mutane?
Na farko, in dai bayan ka suka yi, to kaga uquba biyu. Abu na farko.
Sun dai faɗi abin da yake gaibi, don wannan wani abu da yake tsakanin bawa da Allah, ko ba haka ba? In dai ba wasu alamu suka gani ba, su faɗi alamu, muna ganin alamar kaza. In ko wannan ne, to su maka nasiha mana, ko? To abu na biyu kuma, ga gulmarka sun yi don ba ka nan, kaga bala'i biyu. Jama'a, gulmana tana da haɗari. Giban nan da muka rena, mu daina. Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu daina. Kun ga dai abubuwan da ban ma ɗauke su da wani abu ba, kuma wallahi duk gulma ce da giba. Wani abu mutum zai faɗi magana wai kamar yana tausaya mutum, kuma wallahi gulma ce. Ai ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko wani bawan Allah ya zo ya ce yayi zina. Subhanallah, aka yi bincike a mummi, aka je aka jefe shi. Manzon Allah ya shiga gaba, aka yi mai sallah, aka je aka kai shi makabarta. Wajen dawowa wasu suka fara cewa da maganar tausayi, oh, ka ji mutum, kai ka yi laifinka, Allah ya rufa ma asiri, ba wanda ya sani, yanzu gashi ka zo ka bayyana an kashe ka. Ka ga magana ta mi ta tausaya mai, amma gulmaci. Manzon Allah, Allah ya ɗauko magana ya kawo kunne ne ya ji. Wallahi ya jira sai da aka zo bakin gari, ga mushen tunkiya, sai ya tsaya wurin. Suna zuwa ya ce, ina wane da wane, ku ci wannan. Ya Rasulullah, kada kake hana mu cin mushe, Allah ya gafarta ma. Ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, naman ɗan uwanku da kuka ci ɗin nan ya fi wannan zama mugun bala'in tashin hankali a gurin Allah. Cin wannan mushen ya fi sauƙi saboda cin wancan. Kaga magana ta tausayi ko? To amma mu a wajen mu na in wani ya ta magana yake lada ma za a bashi. Wallahi malam, kaga haɗari. Don haka sun yi magana ka baka, kaga babban haɗari kenan. In ko gaban ka ne, to wa ya sanar da su? Ina dalilin su? Wannan cin amana ne, ba daidai ba ne. Abin da ya kamata a yi musu nasiha su bari, kada a yi mutum hukunci. Allah dai shi ya sani ko abin da ke cikin zuciya. Na'am. To kamar yadda muka je a baya, kamar yadda malam ya dan fara mana bayani akan abin shafi yan Shi'a da Shi'anci ko maguzawan ƙarshen zamani, to malam kuma zai dan ce wani abu yanzu, amma dai magana na nan, ranar Asabar za a yi cikakkiyar magana da izinin Allah, duk za ku ji daga bakin shi malam insha Allah. Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.